Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Miloniya Amal, wanda Maryam Alhassan Ɗan'iya ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Miloniya Amal ya ƙunsa. Wata mota ce ta tsaya a gaban wani supermarket, ƙiran Farado. Gaba ɗaya motar tinted ne, ba ka ganin wanda ke cikin motar. Sai dai shi na motar ya ganka. Gaban motar aka buɗe, wani matashi chocolate colour ya fito daga cikin motar, cikin ƙananan kaya. Buɗe bayan motar ya yi, wanda hakan ya tabbatar da shi direba ɗin wanda ya buɗe ma ƙofar motar ne. Wata yarinya ce fara sal doguwa ta fito daga cikin motar. Sanye take cikin ƙananan kaya English wear. Kana ganin yarinyar ka san 'yar wani babba ce, domin ba ta yi kama da matar aure ba, ko in ce wacce za ta mallaki dukiya tata ta kanta. Yarinyar tana da kyau, duk yadda mutum ya kai da kushe in ya kalli Amal zai ga kyawun da Allah ya yi mata. Ba ta ko kalli saurayin da ke tsaye ba, wanda ya buɗe mata ƙofar kenan. Ta wuce cikin supermarket ɗin, cikin tafiyarta wacce take yi kamar ba za ta taka ƙasa ba. Shi ko saurayin da ya tuƙo ta, kai ya girgiza alamar mamakin irin halin wannan yarinyar. Kwata-kwata ba ta ɗaukar duniya da sauƙi. Lokaci ɗaya kuma ya ɗan murmushi tare da faɗin dukiya ya sa ta take ganin kowa ba komai ba ne. Amma ba ta biyo halin ubanta ba, domin ba haka yake ba. Mutum mai daraja ɗan adam da girmama shi. Amal kam ko da ta shiga supermarket ɗin tsayawa ta yi tana jiran Usman, direba ɗinta kenan. Tana jira ya shigo ya riƙe mata basket. Kallo ɗaya za ka mata ka ga ɓacin rai a fuskarta. Wanda wannan ɓacin rai ɗin ba na komai ba ne sai na Usman da ya ƙi shigowa ya riƙe mata basket. Cikin ɓacin rai ta fita tare da nufa motar, inda ta gan shi a cikin motar zaune abin shi yana waya. Ranta ta ji ya kuma ɓaci sosai, wanda ya sa ta fara buga gilas ɗin motar. "Usman, buɗe." Maimakon ya buɗe ƙofar motar sai ya sauke gilas ɗin motar. Ranta ta ji ya kuma ɓaci sosai, tare da tambayar kanta mai yake nufi ne. Usman ya ce, "Amal, lafiya kin gama ne?" Wani irin kallo ta watsa mai tare da faɗin, "Kar ka ƙara kiran sunana a wannan ƙazamin bakin naka. Daga yau kar in ƙara ji. Kar ka manta kai ne sabon direba ɗina daga yau. Kuma dole ka yi abin da nake so, kar in ƙara ji ka kira sunana, dole ka kira ni da madam ko Hajiya. Sannan maza ka fito ka riƙe min basket, ko ni kake so in ɗauka da kaina?" Usman kallonta yake. Abin da ta yi bai ba shi mamaki ba, don ya daɗe yana aiki a gidansu, yana ganin yadda take ma mutane. Yana kallonta ne saboda ta ce ya kira ta da Hajiya ko madam. Yarinyar da bata wuce shekara 17 ba, ta kalle shi wanda ya yi shekara 30 ta ce ya dinga ce mata madam. Ɗan murmushi ya tare da buɗe ƙofar don ya san mai nema dole ya yi haƙuri. Sai dai ba zai ɗauki raini ba, duk da yana aiki a ƙarƙashinta. Ganin ya fito ya sa ta yi gaba, tana faɗin, "Tsiyar talaka kenan sai girman kai da nuna isa. In ban da raini kana talaka ina kai ina girman kai?" Usman bin ta yi cikin supermarket ɗin inda ya ɗaukar mata basket ɗin kamar yadda ta buƙata. Gefen turaruka ta tsaya, inda ta fara jida kamar ba gobe. Ta ɗiba da yawa sannan ta nufi gefen mai ta ɗauki wanda take amfani da shi, ta sa cikin basket ɗin da Usman ke riƙe da shi. Tana gama ɗibar mai ɗin ta yi gaba wajen biyan kuɗi. Shi ma bin ta inda ya ajiye basket ɗin aka fara ƙirga kayan da ta ɗauka. Faɗa mata kuɗin kayan aka yi ta miƙa ATM ɗinta inda aka cire a POS aka ba ta. Tana amsar ATM ɗin ta bar wajen. Kai Usman ya girgiza alamar wannan ta yi nisa. Bayan an sa kayan a leda Usman ya ɗauka tare da fitar da su. Ko da ya fita, a tsaye ya ganta alamun ba za ta buɗe motar ba. Sai ya buɗe mata sannan za ta shiga. Boot ya je ya sa kayan sannan ya buɗe mata motar ta shiga ya rufe. Shi ma shiga ya yi tare da tada motar suka yi gaba. Kunna rediyo ya yi inda ake labarai. Kai ta ɗaga ta ce, "Kashe rediyo ɗin nan, ba na son hayaniya." Bai ce komai ba ya kashe tare da ci gaba da tafiya. Ko ba komai zai bar ta ko don mahaifinta, domin shi ya san darajar mutane. Ko da suka ƙarasa gida ya yi hon, mai gadi ya wangale tanƙamemen gate ɗin gidan. Kai tsaye ya shiga da motar.
Bayan ya faka ya buɗe ya fito, inda ya nufi boot ya kwashi kayan da ta siyo ya wuce da su. Amal da ke zaune cikin mota, ganin ya wuce ya sa ranta ya ɓaci sosai, tare da faɗin mai yake nufi. Ga shi ya kashe motar babu AC. Dole ya sa ta buɗe ƙofar motar da kanta ta fito cikin ƙunar rai. Kai tsaye ita ma cikin falon gidan ta shiga, inda ta gan shi yana ƙoƙarin fita daga falon. Hannunta ta ɗaga za ta wanke shi da mari, da sauri ya riƙe mata hannun. Tare da kallonta ya ce, kar ki fara. Don ina aiki a ƙarƙashin mahaifinki ba shi ba ne zai ba ki dama ki wulaƙanta ni ba. Ni talaka ne amma ba zan bari a ci mutuncina ba. Sai yau na ƙara yarda da ba ki da hankali, ba ki san darajar ɗan adam ba. Cikin zafin rai ta ce, ni ka riƙe ma hannu da wannan ƙazamin hannun naka? Lalle ka yi kuskure wajen taɓa ma Miloniya Amal hannu. Kana talaka shi ne za ka saka hannunka ka riƙe min nawa? Ko mai arziki bai isa ba balle kai ƙazami. Jahili matsiya. Ɗaga hannun shi ya zai mare ta, wanda hakan shi ya sa ta yi shiru. Usman riƙe hannun nashi ya cikin ɓacin rai ba tare da ya mare ta ɗin ba. Ya ce, kin ci darajar masu daraja. Sannan ina son ki sani daga yau ba zan ci gaba da aiki a nan ba, saboda ke. Domin ba zan ci gaba da tuƙa jahila irin ki ba mara tunani, ni talaka ne, amma na fi ki tunda na san darajar ɗan adam. In dai duniya ce za ta koya miki hankali, wanda bai zo cikinta ba ma tana jiran shi, balle ke da ke cikinta. Mahaukaciya kawai. Yana faɗin haka ya fita fu. Amal kan mamaki take. Yau ce rana ta farko tun da take a duniya wani ya ci mata mutunci, kuma talaka. Lallai ya yi kuskure. Sai na nuna mishi bambancin tsakanin mai kuɗi da talaka. Sai na nuna mishi dole talaka ya ma mai kuɗi biyayya. Lokaci ɗaya ta kalli hannunta da ya riƙe cikin ƙyama tare da faɗin, wannan ƙazamin hannun nashi ya sa ya riƙe ni. Murmushi ta yi tare da faɗin, I will teach him a lesson that he will never forget in his life. This is a promise from me, young millionaire Amal. Amal da sauri ta haura sama, direct ɗakinta ta nufa inda ta yi toilet. Ta sa sabulu ta fara wanke hannun da Usman ya riƙe mata cikin ƙyama, tare da faɗin sai ya yi da ya sanin taɓa man jiki da ya yi, matsiyacin talaka. Ko da Usman ya fita, taxi ya hau inda ya ce a kai shi, Dutsen Alhaji. Ko da suka ƙarasa ƙofar wani gida suka tsaya. Gaban gidan kwata ne ƙato, sai wani katako da aka sa ake hawa a wuce. Cikin gidan ya shiga da sallama. Amsawa aka yi, wata mata da ke ɗaki ta ce, Usman ne? Ya ce, eh ni ne mama, sannu da gida. Ta ce, yauwa har an dawo, na ga ka zo da wuri yau. Ya ce, eh wallahi mama, na ajiye aikin ne ba zan iya ba. Salati ta saki tare da faɗin, don Allah Usman ka rufa mana asiri. Ka san fa kai ne komai namu, da wannan aikin muka dogara. Yanzu in ka ce ka ajiye ya za mu yi? Ya ce, mama Allah zai rufe asiri, tun da dai an yi karatun sai a gode ma Allah. Insha Allah za a samu aiki ko ba yanzu ba. Mama ta ce, wani aiki, yau shekaranka 4 da gama karatu, amma babu aiki. Wanda wannan ƙasar ta gama lalacewa sai kana da hanya za ka samu aiki, in ba ka da shi kuma sai dai ka yi ta zama. Yanzu yanda aiki ke wahala ai ko masu hanyar ma sai sun ji jiki suke samu, balle kai ɗan talaka. To wai me ma aka ma a wajen aikin ne da ka ajiye? Ya ce ba zan ɗauki wulaƙanci ba ko kaɗan. Mama ta ce shi Alhajin ne ya wulaƙanta ka? Ya ce a'a, tare da fara ba ta labarin abin da Amal ta yi mishi da kuma abin da ya faɗa mata. Mama ta ce oh ikon Allah, amma ai da baka biye mata ba. Ya ce mama sai in bari ta mare ni? Ta ce ba haka nake nufi ba, ina nufin da baka biye mata har ka ajiye aikin ba. Mai nema ai baya zuciya, sannan mai nema sai ya yi haƙuri. Ka san shi mai kuɗi ganin talaka yake ba komai ba. Ina son ko da gaba ka samu wani aikin ka yi haƙuri. Gaba ɗaya duniyar ƙwaya nawa ce ma? In ba a haƙuri da juna ai mutum ba zai taɓa samun ya kai inda yake so ba. Ƙarar wayar Usman ya sa Mama yin shiru. Ɗauka Usman ya yi ya ga Alhaji Suleiman Kura. Dannawa ya tare da gaida shi cikin girmamawa. Bayan Alhaji ya amsa ya ce, kai Usman mai yayi zafi kai da Ibtisam har ka ajiye aiki? Nan ya fara ba mu Alhaji labari tare da faɗin, Alhaji ka yi haƙuri, na san kana mutunta na ƙasanka. Raina ne ya ɓaci har ta kai da hakan. Alhaji ya ce, Usman tun sanda na ɗauke ka kana mana guga nake ta lura da kai. Na kuma yaba da hankalinka. Wannan shi ne silar da ya sa na tambaye ka ka ce ka iya tuƙi. Shi ya sa na ce ka dinga tuƙa Amal. Ba don komai ba sai don na yaba da kai da kuma hankalinka.
Ina son ka dawo bakin aikinka gobe, sannan ka yi haƙuri da Amal, ka san yarinya ce ƙarama. Usman yana ganin darajar Alhaji da kuma mutuncin shi. Wannan shi ne dalilin da ya sa ya ce zai dawo aikin. Bayan ya kashe wayar ya faɗa ma Mama yadda suka yi. Mama ta ce, to ka yi ta haƙuri ka ji, wata rana sai labari, Allah ya yi maka albarka. Ga abinci can a ɗaki na ajiye ma. Ya ce to, tare da shiga ɗakin shi, inda babu komai sai katifa da filo, da kuma ledar ɗaki, sai akwatin kayan shi da ɗan ƙaramin TV irin akwatin nan. Buɗe abincin ya yi ya ga tuwo ne miyar kuɓewa ɗanya. Fara ci ya yi bayan ya wanke hannu. Amal ita ta kira Dad ɗinta ta faɗa mishi komai. Duk abin da ya faru ba ta ɓoye mai ba, don a duniya ko mai ta yi sai ta faɗa mishi. Mom ɗinta ce take ɓoye ma abu don tana da faɗa. Ko da ta faɗa ma Dad ɗinta, ya yi mata nasiha a kan ba ta kyauta ba, inda ya nuna mata ɗan adam daraja gare shi. Ta ce, "Daddy, talaka ne fa shi." Murmushi ya tare da faɗin, "Amal, ai duk ɗaya muke mu da su. Kika sani ko ya fi ki a wajen Allah ma? Ai da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne wajen Allah." Amal cikin ranta ta ce, "Tabɗi, ai ko da bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi. Domin mai kuɗi zai ci abin da yake so, shi ko talaka sai dai ya yi haƙuri ya ci abin da ya zo mai. Sannan mai kuɗi yakan kwanta waje mai kyau, amma talaka fa, hmm." Jin ta yi shiru ya sa Daddy ɗin nata faɗin, "Zan kira Usman ɗin in ba shi haƙuri, kar ki ƙara yin haka kin ji." Ta ce, "Daddy, talaka za ka ba mu haƙuri? Gaskiya Daddy ka bar shi." Har da riƙe min hannu ya yi da na zo zan mare shi. Yau ne rana na farko da talaka ya taɓa 'yar autar Daddy, kuma miloniya Amal ɗin Daddy, mai miliyan 200 cikin akawun ɗinta, yarinya 'yar shekara 16. Daddy ya ce mata, "Haka ne my daughter, ni dai ban so ki ƙara yi mai haka, ba ma shi ba kowa, saboda ɗan adam yana da daraja." Ta ce, "To Daddy." Kamar ta ji yadda ta amsa mai, amma tana kashe wayar ta ce, "Haba, ta ya za a haɗa? Ai har abada talaka mai bauta ne ga mai arziki. Kuma ko ni zan so ka dawo aiki don na nuna maka ka taɓa Amal." Wace ce Amal? Amal 'ya ɗaya tilo wajen Alhaji Suleiman Kura. Alhaji Suleiman Kura ɗan asalin garin Kano ne, shahararren ɗan kasuwa, wanda yana mutum na huɗu a cikin 'yan kasuwa na Afirka masu kuɗi. Sunan shi ne na huɗu. Alhaji Suleiman matar shi ɗaya Hajiya Rabi. Hajiya Rabi mace ce mai son addini da tsoron Allah. Sai dai abu ɗaya da yake damunta a rayuwar duniya shi ne rashin haihuwa. Duk sanda ta samu ciki sai ya zube, in ko ta haifi cikin ɗan sai ya zo a mace. Hajiya Rabi ta yi mugun damuwa wanda hakan ya haifar mata da hawan jini. Ga shi ta kasa cire tunanin abun. Duk yadda Alhaji Suleiman ya yi mata bayani a kan ta cire abin haihuwa ba na Allah ne ba, amma abin ya gagara. Tana matuƙar son ta ga ta haihu, domin a kullum kukanta ɗaya kar ta zo ta daina samun cikin, tunda tana ta asarar ƙwanta na haihuwa, tunda kullum tana girma ba rage shekaru take ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.